أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini. Wannan wani haɗi ne na yaji dakan ma'aurata. Idan aka ce ma'aurata, ba a ware wani ba, ko a ce mace ko a ce namiji. Yaji ne umum gaba ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi, namiji zai amfani da shi, amma ma'aurata. Shi yasa aka kira shi da cewa yaji dakan ma'aurata. Sirrin da ke cikin shi da hikimomin da yasa aka faɗe shi da amfanin da yake da shi, to ma'aurata ne kaɗai za su san haka. Saboda haka sai ku saurare mu da kyau ku ji ta yadda za ku haɗa yaji dakan ma'aurata domin inganta rayuwa. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 ko zuwa 6 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message ko kuma su yi mana bayani ta WhatsApp a wannan namban. Allah shi datar da mu. Wasu ababe ne za a nema domin a haɗa wannan yaji dakan ma'aurata? Ababe ne za a nema zuwa uku, huɗu zuwa biyar waɗanda za a yi amfani da su. Da farko za a samu farar albasa, sai a yayyanka ta, a shanya ta ta bushe. Idan ma ba ta bushe sosai ba, ta ɗan dai sha rana. Sannan sai a samu kanumfari. Kanumfari shi ma akwai garin shi ko kuma a daka shi ya zama gari. Sannan sai a samu citta busasshiya, ita ma a daka ta ko kuma wato a samu garinta. Sannan sai a samu malmo, yana nan wajen 'yan koli, ban san sunan shi da wani yare ba. Idan aka je wajen masu sai da kanumfari da citta, a ce ana son malmo, shi ma sai a daka shi ya zama gari. Daga nan sai a samu garin wato hulba, garin hulba sai a aje shi gefe. Daga ƙarshe za a samu barkono busasshe, shi ma sai a daka shi ya zama gari. Waɗannan ababe da muka lissafa guda biyar su za a haɗa, sai a daka su guri ɗaya ko kuma a niƙa su daidai gwargwadon samunka ko daidai gwargwadon ƙarfinka. Sannan kuma dukkan sunan da muka ambata daidai za a auna su, wanda ba za a sa shi daidai ba shine barkono. Idan aka sa su misali cokali ɗaiɗai babba, to barkono za a sa rabin cokali, kanumfari za a sa rabin cokali. Amma da citta da hulba, garin hulba da malmo da farar albasa, wannan duk awansu ɗaya ne. Amma barkono da kanumfari su za a sa rabin rabin abin da aka sa. Ina fatan an fahimce ni. So idan aka haɗa su aka dake su guri ɗaya, sai a samu man zaitun. Man zaitun sai a ɗan tsiyaya, sai a yamutsa shi, a yamutsa shi gaba ɗaya ba da yawa ba, sai a samu guri a zuba. To wannan haɗin za a riƙa ɗiba shi ana cin shi a cikin abinci.
Za a riƙa ɗiba shi musamman ana cin shi a cikin farfesu ko a ci da nama na ma'aurata ne. Wannan haɗin na ma'aurata ne. Ina fatan an fahimta. Duk wata dattin mara za zai zubar da shi, sannan ya sama musu kuzari da ƙarin lafiya, wanda ba ma iya bayanin abin da wannan haɗin zai tabbata a wannan ɗan bidiyo sai an aikata. Idan kuka gwada kuka ga kun samu natija, ku sanar da wasu masu gwada. Wannan shine zamantakewa. Kuma a yaɗa shi cikin mutane domin kowa ya amfana. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.